أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi.
Kamar yadda sanarwa ya gabata cewa za mu tattauna dangane da matsala mai muhimmanci musamman a wannan lokaci da muke ciki, kan abin da ya shafi sha'ani na shiga mulki ko siyasa ga ma'abuta ilimi, ko waɗanda ake gani a matsayin ma'abuta ilimi musamman a ɓangaren addinin Musulunci. Lallai wannan matsala ce da take tsohuwar matsala. Tun a baya malamai sun tattauna a kanta mahanga ta Alƙur'ani da kuma sunna ingantacciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai, shi sha'anin mulki abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya wato keɓanta da shi, ya kuma sanya yana daga cikin abin da ya zama cikin sifofi nasa, kamar can da Allah ce: "Ƙulillahumma malikal mulk." Ka gaya musu, ka ce, ya Allah mamallakin mulki. So wannan sai ya gwada maka cewa lallai mulki wanda ke da mallakinsa shine Allah subhanahu wa ta'ala. Idan an ce mulki, zai zam akwai mulki na gaba ɗaya, akwai kuma mulki wanda yake na ɗaiɗaiku. So gaba ɗayansa Allah subhanahu wa ta'ala ke da mallakinsa ta fuskar gaba ɗayan ko wanda yake ba shi ba. Shi ne can ƙulillahumma malikal mulk. Shi sa aka kawo mulkin da ma'arifa, cewa mamallakin mulki, mulkin sai ya zo da ma'arifa, a nuni kan cewa dukkan wani mulki Allah subhanahu wa ta'ala yake bantar shi, yake mamallakinsa, kamar can da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cikin Alƙur'ani cewa ran da zai tambayi bayi ranar tashin alkiyama: "Limanil mulkul yau?" Mulkin wannan rana na wane ne? Kowa zai yi shiru. Daga baya sai ya ba kansa amsa, ya ce: "Lillahi alwahidul qahhar." Mulkin gaba ɗaya na Allah ne wanda yake tilo mai kuma ƙarfi, subhanahu wata'ala. So sai dai Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa da ganin damansa yakan mallaka wa wasu wani ɓangare cikin abin da yake ikonsa nasa. Shi sa shi ma mulkin ya ce: "Tu'til mulka man tasha." Allah, kai kake ba da mulki ga wanda ka ga dama, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, ka kuma karɓi mulkin daga wanda ka ga dama. Kaga ashe ba da mulkin Allah ne mai bayarwa, karɓa daga wajen mai shi to Allah ne ke karɓa. Duk abin da ya zama kuma wannan shine sifarsa, to kaga asali sai a koma wajen mai bayarwar, idan ana nema sai ya bayar. Shi sa can da ya ce: "Ya habu liman ya sha'u inatha wa ya habu liman ya sha'u dhukur aw yuzawwijuhu dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima." Kaga wannan kan abin da ya shafi ba da kyautar 'ya'ya kenan. Ba da kyautar 'ya'ya sai da mana lokacin da za ka nemi abin sai ka nema a wajen mai shi. Shi sa can Annabi Suleiman alaihi salam ya ce: "Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab." Allah, ka bani kyautar mulkin da bai kamata ba wani ya samu kamarsa. Ya kaga ya bayar saboda mulkin nawaye na shi Allah ne subhanahu wata'ala.
Idan ya baka, babu wanda zai hana ka. Haka idan ya hana ka, babu wanda zai baka, subhanahu wa ta'ala. So don haka mulki wannan ana magana ta fuskar siyasa ko ta fuskar sarauta irin ta gargajiya, in ka ɗauki mulki mallaka ta gaba ɗaya kenan, ko ta fuskar kama samu wani abu na duniya, mai mallaka maka wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala. Haka bayan ka mallaka, wanda yake karɓa shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan sai yake gwada maka lokacin da ka nemi Allah ya mallaka maka wani abu, sai ya mallaka maka, to babu wanda kuma za ka girmama ta fuskar godiya da wannan ni'ima sama da Allah subhanahu wa ta'ala. To shi sa ma ka ga nuni kan wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe Alƙur'ani da sura kacokan kan haka. Kuma ayar da ya fara ambato shine godiyar Allah dangane da abin da ya mallaka maka, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah cikin rububiyarsa ne ya samar da kai, ya baka rai, ya baka gangar jiki, ya baka nama, ya baka tsoka, duk abin da kake buƙata ya baka, subhanahu, cikin rabbaniyarsa. To sai aka ce ka gode masa. Wannan kenan. Bayan wannan, in ka koma kan abin da muke magana ko za mu magana a kai, kan abin da ya shafi cece kuce na mulkin siyasa, na mulkin siyasa, shin ya cancanta ma'abota ilimi su ko bai cancanta ba? A shi Allah subhanahu wata'ala cikin wancan shimfiɗa da muka yi na ayar Qur'ani ya gwada maka cewa yana bayarwa ga wanda ya ga dama. Tu'til mulka man tasha'u. Kaga nan man ismul mausul ne, yana fa'idantar da gamewa. Cikin malamai ya ga dama zai bayar, cikin jahilai ya ga dama zai bayar, cikin azzalumai ya ga dama zai bayar, cikin adalai ya ga dama zai bayar. Yana ba da shi ga wanda ya ga dama. Ya to shi sa Annabi sallama cikin hadisi ma ya bayyana haka. Fa innahu man ya'ish minkum, haka ne ko can da ya ce wa sam'i wa ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun, haka ne? In aka tsora muku wani shugaba ya zama shine shugaban ku, wani bawa, kaga bawa ma kan iya mallakar masu yanci, ka iya mallakar masu yanci. Nau sai ce to abin da ke kanku shine asam wa ta'a, ku ji ku bi. Wannan nuni ka cewa wanda ke ba da mulki shine Allah. Hakan ka kuma cikin Qur'ani zaka samu haka. Allah madaukakin sarki da ya ba mu labari kan abin da ya shafi Banu Isra'il, can da suke cewa ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, turo mana wani shugaba da za mu bi shi mu yaki saboda kalmar Allah. Qala hal asaytum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu, ba kwa gani an turo muku aka ce ku yaƙin dole ba za ku yi ba? Qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah, ya me ya same mu, wani irin mutane ne mu da ba za mu yaki saboda ɗaukar kalmar Allah ba? Haka ne, wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, bayan an kore mu daga gidajenmu, an raba mu da 'ya'yanmu. Allah ce falamma kutiba alaihimul qitalu, yayin da aka wajabta yaƙin kansu, tawallau illa qalilun minhum wallahu alimun bil zalimin, suka juya baya sai ɗan kaɗan daga ciki. Kuma Allah dama ya riga ya san azzalumai subhanahu wata'ala. To wannan sai yake gwada maka wato mutum yakan iya neman a kawo masa wani ya mulke shi, ta yadda shi wanda ka nemi ya nemo maka shugaba ɗin da zai shugabance ka, ka yarda da shi. So idan ya zamana a zuciyarka ba manufa mai kyau, to lokacin da aka turo shi sai ka ji baka bukatarsa. Kamar yadda ya faru a nan, lokacin da aka turo musu, me suka ce? Me suka ce? Suka ce yaya zai mulke mu wannan? Ha? Yaya zai mulke mu? Suka nuna cewa sun fi shi kima, sun fi shi daraja, ba shi ya kamata ya zama shugaba ba. Da bayan kuma wanda suka ba zaɓin shi ya zaɓo shi, kaga abin da ya kamata su ne su sallama, su sallama, su sallama. Su don haka Lallai Allah subhanahu wata'ala shi yake ganin dama ya zaɓi wani a matsayin shugaba a kowane ɓangare yake, a cikin kowace al'umma yake. Kamar can Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi Allah subhanahu wata'ala kan ya turo wa mutanen Makka wanda zai zama a matsayin manzo, ya karanta musu Alƙur'ani, ayoyin Allah kenan, ya kuma karanta musu hikima ta sunnarsa, ba tare da shi annabi ya faɗi suna ba, ko ya faɗi ƙabila, ko ya faɗi ɓangare, haka ya faɗi kawai. To yana mai sanin cewa wanda ya ba zaɓin zai zaɓa masa ne wanda ya cancanta. To Allah sai ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum. A gani, ya Ubangijinmu, a turo wani manzo daga cikinsu, ya tulo alaihim ayatika, da zai karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. So wannan shine abin da ya faru. So matuƙar ka ba da zaɓi, so wanda ka ba zaɓin sai ya zaɓa maka, to baka kuma da damar ne kore zaɓin, baka da iko matuƙar adali ne kai. To shi sa can waɗancan mutanen a ƙarshe Allah ya ce wallahu alimun bizzalimina. Alama tun farko da ba su ba mai alkhairi ba. Dan haka wannan kenan. A sha'anin mulki, Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi wasu annabawa, ya yi su a matsayin annabawa kuma masu mulki, kamar can Annabi Suleiman da muka ambata, da ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Kaga ya zama annabi ne kuma mai mulki. Haka ɗansa Annabi Dawud alaihi salam, wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin wa fahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma. Haka Allah ya faɗa. Haka dai shi Annabi Dawud din alaihi salam, Allah ya ƙara ba da labari kan abin da ya bashi na sha'anin khilafa. Wa hal ataka naba'ul khasm iz tasawwara al-mihrab iz dakhalu ala Dawud fa fadi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bil haqq wa la tushrik hadna ila sawa'i sirat. Har zuwa inda Allah ya ce fa khara raki'an wa ana faghfarna lahu dhalik wa inna lahu indana la zulfa wa husn ma'ab ya Dawud inna ja'alnaha khalifatan fil ard. Ka gani, khalifatan fil ard. Haka Allah ya bashi wannan mulki, ya bashi dama, ya bashi dama. Annabi Suleiman ya samu mulkin da babu wani wanda ya samu mulki mai faɗi kamar nasa. Da shine Allah ya ce wa sakharna lahu riha, haka ne, tajari bihi ko bi amrihi rukhan haisu asab, haka ne ko, wa shayatin kullu banna'in wa ghawwas. Haka Allah ya faɗa. Allah ya sauke masa hatta iskan nan yana da iko da ita, ta ɗauke shi zuwa inda za ta ga dama. Amma ka duba abin da ya bashi wannan mulkin, musamman Allah bai faɗi ya bashi mallakar iska ba har sai lokacin da wato ya tsaya kallon tsere na dawakai, wannan ya shagaltar da shi har lokacin sallah ya fita. Dalilin wannan ya watsar da sha'aninsu, ya yi watsi da su, ya manta da su, don nadama da tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sai ba shi wannan tagomashi na mulki. Kaga ashe Allah yakan ba mutum mulki bayan ya zaɓe shi kenan, ya zama bawa. Haka shi Dawud din alaihi salam da muka ambata, kaga shi ma sai da Allah ya zarge shi gabanin me ya ce inna ja'alna khalifatan fil ard, bayan tubansa, bayan tubansa. Haka to da haka in ka duba za ka ga annabawan Allah da Allah ya ba su mulki, to sun yi amfani da mulkin ne wajen da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala, wajen da'a wa Allah. Shi sa za ga haka Annabi Suleiman alaihi salam, misali kan haka, ha misali kan haka Bilqisa tun daga inda yake cewa wata faqada at-tayr fa qala mali la ara al-huda huda am kana min al-ghaibin.
Law azibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tini bi sultanin mubin. Ha? Har zuwa labarin da shi huda-hudan ya kawo, haka ne? Inni ahattu bima lam tuhit bi waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Ya bashi labarin wannan mata. So abinda kaga ya faru da mulkinsa, yayi nuni, yayi istidlali har ita wannan mata da jama'a ta suka musulunta. Lokacin da labarin ya je mata, ya mika takarda ta tara jama'ar ta, inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Yace Allah ta'alu alayya wa tuni muslimin. Kaga a lokacin ai ta tara jama'ar ta. To wannan fa shine abin da aka, me kuke gani? Suka ce ai muna da ƙarfi, muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza. Sai aka rubuta takarda zuwa ga Annabi Suleiman cewa za mu baka dukiya akan ka bar mu, karka yaƙe mu. Ha? Yace atumiddunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Cewa wannan cin hanci ne. Abinda Allah ya bani yayi ne ya fi abinda kuke da shi. Kaga wannan dukiyar da Allah ya bashi yayi amfani da ita wajen kira zuwa ga hanyar Allah subhanahu wataala. Ƙarshe ya tura ya ce to ko dai ku musulunta ko sa a kwaso ku a zuwa rusa garin a kama na kamawa. Ƙarshe ta ce ta tara jama'a ta, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsadu. Haka ta ce muluka, annabi yawan mulki yayi bayan annabta ga mulki. Afsaduha wa ja'alu a'iddata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Haka ta faɗi. Kaga mulkin su suna amfani shi wajen kira zuwa ga hanyar Allah, bayan tituna da gadoji da yin gidajen gona ba, suna kira zuwa ga hanyar Allah. Ƙarshe ta ce za ta musulunta. Ya tara dai ‘yan fadarsa, mutanensa, ya ce ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimi. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. Ina da ƙarfi amintacce, za ka zan kafin ka miƙe zan ɗauko maka da. Wa qala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Ni zan ɗauko maka shi gabanin kiftawar idonka. Falamma ra'ahu mustaqirran inda qala hadha min fadli rabbi, ba jam'iyya ba. Wannan ai fadalar Ubangiji na kenan. Ya ji daɗi gashi a take an masa ta hadha min fadli rabbi, kuma ya ce liyabluwani a ashkuru am akfur. Dan ya jarrabe ni zan gode mishi ko zan yi butulci. Kaga wannan fa su ne masu mulkin da ake kafa hujja da su ake neman mulki. To su ga suke yi wajen mulkin nasu. Ba alfaharin cewa jam'iyya ta ta fita ka, za a kamo lokaci kaza na yi kaza, babu wannan magana. Su duk nasara suna jingina ta gaba ga Allah subhanahu wataala, kuma suna gani wannan nasarar ma jarrabawa ce, ba iya wasu bace, ba iya wasu ba ne. Wanda wannan asar ne na mulkinsa yin haka din. Amma bayan ya je an je an ɗauko kujerar gadon nata, ya ce nakiru laha arshaha nanzur a ta hata jiya an ta kuna minan ladina la yahtadu. Canza masa kama da zinare da gwal da azurfa, a mata kwalliya, mu jira mu duba mu ga za ta gane ko ba za ta gane garinta ba. Haka wannan sun yi amfani da dukiya da mulki wajen kira zuwa ga hanyar Allah subhanahu wata'ala. Subhanahu wata'ala wajen kira kan tauhidi. Ba mu ba, idan mun nufaci mulkin sai kuma addinin yayi ne yayi sako-sako, da'awar sai ta yi sako-sako dan muna buƙatar mulki. Magabata ba haka suka yi ba, ba haka suka yi ba, ba haka suka yi ba. Ga malami yana buƙatar mulki ko ya tare da 'yan siyasa, za ga baya iya gaya musu gaskiya, ba kuma ya iya tsayuwa kan abin da ya shafi sha'anin addininsa da aƙidarsa. To waɗanda ake kafa hujja da su ga halin su nan, ga yadda suke yi. Ba laifi ba ne, ka gani ashe asali kana da ilimi ka nemi mulki, amma fa ga sharaɗi ka zama mustaqim kan abin da yake na gaskiya, musamman kuma addininka shine a gaba da komai, a gaba da komai. Annabi Yusuf alaihi salam, kaga halin da ya shiga gabanin me ya samu dama.
Daga izza, girma, ya fada kaskanci ta bauta. Gabanin duk son ya tsira da mutuncinsa, ya yi zaɓi gidan prison. Yana cikin gidan prison da ya ci gaba da da'awa, wa'azi, har ya samu dama aka ce a fito da shi, sarki na kiransa, an kai ne da gudu za ka tafi, amma cewa ya fas'alhu ma balun niswatin lati kattana aydiyakun, ce ba zan fito ba, a tambaye shi yaya matan nan suka yanke hannaye, suna kan bakar su har yanzu, a tambaya aji. Wato bai manta abin da ya sa ya gudu ba, ya nemi zaɓin Allah kan aji sha prison. So bayan fitowar shi ne ya ga halin da ƙasa ta shiga ciki da kuma yanayin fassara mafarki da ya ga abin da ya kunsa, ga abin da ake fuskanta nan gaba na barazanar yunwa. Shi kuma ya san yana da wani abu na ilimi da zai iya ba ƙasar kariya ta hanyar tattalin arziki. Haka ne? Kaga wannan ke gwada maka idan kana da wani wato fikira da za ka iya taimakawa al'ummarka, babu laifi a wannan fagen ka ne ka nemi, matuƙar babu wani sai kai, ka nemi wannan harkar. Da ka shi sa ya ce ij'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim. Abin da ya faɗi kenan. Kaga hafizun sai ce alim, ba alim kawai ake buƙata ba, ka zamto Hafiz mai kiyayewa bayan ilimi, kiyaye amana da aka ɗora maka, kiyaye gaskiya, abin da ka sanin na ilimi ka zama mai kiyayewa ta fuskar aiki da shi. Su haka ya bayu Annabi Yusuf alaihi salam ya zama. Da haka ba wai iya ilimi ake buƙatar ka da shi ba gabanin ne ka zama. Shi sa Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah cikin littafinsa a siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i war ra'iyya ya ce a kowane fage na shugabanci akan kalli wanda ya dace ne a wurin. Ko wani wanda ya san Qur'ani, ya san sunna, ya san kaza, amma idan an bashi jagorancin wuri kaza ba zai iya ba, ba buƙatar a bashi. Sai a nemi wanda shi kuma ya san wannan abun amma ba shi da ƙarfin ilimi irin na wancan, to shi za a ba wannan wuri, shi ne hafizun alim a wannan wuri. Wani ga ilimin ga komai na abin amma ba shi da amana, to ba buƙatar a bashi, a nemo amintacce a koya masa sai ya riƙe. Wannan shine sha'anin mulki, kowa yana da abin da zai iya yi. Shi sa mutanen kirki asali su suke shugabantar mutane, su suke shugabantar mutane, mutanen kirki. Amma haka lokaci abubuwa suka taho har abubuwa suka lalace, suka lalace. Ibn Taymiyyah yana faɗin cewa a cikin tafinsa Al-Khilafatu wal Mulk, ya ce asali lamarin siyasa, shugabanci, ya ce mutanen kirki su ne da shi. Kuma haka za ka gani Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya bar duniya, sai na Abubakar Siddiq aka lissafa shi ne fi kowanne kusanci ga Allah bayansa bisa ga abin da ya bayyana, to shi ya kamata ya zama shugaba. Shi sa idan ka koma a disatu wato Saqifatu bin Sa'ad, lokacin da aka wato mutanen Madina Al-Ansar suka je gona ta Banu Sa'ad suka ce za su yi canfa ga Sa'ad bin Mu'az bayan Salama ya rasu. Ai da sai na Umar da suna Bakar da suka je, abin da suka nuna ba naku ba ne, bai cancanta ku ba, ku ne aka yi ba. Ai tattaunawa aka yi ta ilimi, mu ne mutanen Madina fa annabi ke faɗin kaza akan mu, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, da haka namu ne. Ha da ka Sayyidina Umar ya ce to ai kuma ga abin da annabi ya faɗa kan sayyidina Abubakar, ga abin da ya faɗa kan Quraysh, ga haka. Sai ce eh ƙwarai mun ga mun sallama. A take sai aka yi baya ga sayyidina Abubakar da Siddiq. A ga shi wannan shine asali, wanda ya fi ku ilimi ya zama shine wa shugaba na gaba ɗaya. Bayan sa Sayyidina Umar radiyallahu an, bayan sa aka yi mubaya ga sayyidina Uthman, bayan sa Sayyidina Ali. Haka abin ya taho har lokacin da abu ya rikice ya lalace ya bar hannun ma'abota ilimi. Aka da ana kashe-kashe ma akan mulki din, malamai sai suka kyamaci harkar, suka kyamaci harkar. Ya zama na kana malami ma sai idan aka ganka tare da shugabanni to ka zama abin kyama, abin alawadai. Malamai na Allah sai suke nisanta su shugabanni din, suke nisanta har ya zama ma ana jarraha malami in an gaishe yana kai ka wajen shugabanni, wajen shugabanni. Wannan fa ana magana ga Wato irin shugabancin da yake tafiya kan doro na Alkur'ani da sunna kenan a ka'ida, ba irin wannan na dimokuraɗiyya ba. Amma duk da haka malamai suke kyamata. Aka samu ma malaman da aka ba su mulkin wani ɓangare na shugabanci na appointment, dalilin wannan ilimin su ya rauni, da ana karɓar ruwayar su, aka da ana watsi da ruwayar bayan sun samu mulki, ruwayar su ta wannan lokaci ba za a karɓe ta ba saboda samun wahami da rafkanuwa sakamakon sha'anin mulki. Sakamakon sha'anin mulki. Akwai wata magana ta al'imam Majruddin Abu Sa'adat, wanda aka fi sani da Ibn al-Athir al-Jazari, wanda ya rasu shekara 606, ɗalibi ne ga Ibn Kasir. Yaqutul Hamawi ya ambaci tarjamarsa a cikin littafinsa Mu'jamul Udaba, Mu'jamul Udaba, cewa Ibn al-Athir al-Jazari rahimahullah, bayan shekaru sun ja, an yi ta ka masa takaddu na karɓar appointment, ana neman sa a mulki, a zo a baka wani ɓangare na wato ministanci, yana ki, baya so, baya so. Ƙarshe har shugaban da kansa ya taso ya zo gida ya same shi, ce lallai muna buƙatar ka kasance tare da mu, kuma za mu baka appointment iri kaza. Sai ce to ba ga yadda na zama dattijo, na girma, ma na buƙata. Ya ce na yi shuhura a duniya, garuruwa, a matsayin malami mai da'awa, mai kira zuwa ga addinin Allah. Wannan shi aka sani, na yi iya ƙoƙari na da zan yi cikin kira zuwa ga addinin Allah. Ka sha shekaru sun ja, da aka abin da nake so wato a bar ni in tafi da mutunci na, in bar duniya da mutunci. Ce saboda shi sha'ani na mulki sha'ani ne da ya shafi, ya ƙunshi nau'i na zalunci. Irin mulkin da kuke gudanarwa, akwai yankin da za a samu zalunci ta yadda da wani zai yi zalunci a wani wuri cikin mulkin da nake wato mallaka, wani waje da nake mulka, a samu wani mutum daban a ciki ya yi zalunci, ya ci amana, so mutane za su zarge ni kuma su jingina abin zuwa gare ni. Ce ƙarshe har kai sai ka zarge ni. Ha? Sai ka zarge ni. Ice sannan mutane ba a iya mallaka su sai da wani nau'i na tsanani da tsanantawa gare su. Ice ni kuma bai kamata gani ban tsanantawa al'umma. Wannan magana ta Ibn Asir kenan, Aljazari. Ce bai kamata gani ba. Ce don haka ka riƙe mulkin ka gaban na haka, in tafi da sauran mutunci, sauran rayuwar in ƙarashe shi cikin ‘yanci da mutunci. Amma matuƙar na shiga zan samu ƙasƙanci cikin abin da ban yi ba, za a zarge ni. Sannan idan na shiga da ne gyara, in ji shi bai ce wallahi ba zan iya gyara komai ba. Ce ba zan iya gyarawa ba, saboda ga wancan abin da aka ambata, sai an samu zalunci, bai kamata kuma gani ba. Wani kuma zai yi zalunci a ce ni dai, sannan sai an tsananta, ni kuma ba zan iya ba, bai kamata gani in tsananta ba matsayina na malami. Abin da ya faɗa ke haka shugaban nan dai ya bar shi saboda ya kawo masa wannan uzuri. Aka ce ƙarshen rayuwarsa Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe shi da rashin lafiya ta kafa. Shi Ibn al-Asir al-Jazari ya zama na baya iya fita. Aka tura aka samu wani mai magani daga nan Maghrib, ya zo ya duba shi, ya shafa masa magani a kafar, har ya samu sauƙi, yana iya miƙe kafa ɗin.
Ka iya miƙe kafa. Sai ya ce a kira, ya kira ɗan uwansa, ya ce je ya kira mai maganin nan ya faɗi nawa ne kuɗinsa a sallame shi. Ɗan uwansa ya ce, a ta yaya karama kalla maganin bai ba ne? Ya ce, a gashi kana gani an samu sauƙi, an fara samun sauƙi. To a kammala mana. Ya ce, a ai ba na so in warke gaba ɗaya, a sallame shi ya tafi, saboda idan na warke gaba ɗaya ai zan taka da kafar zuwa wajen shugabanni, sarakuna, shugabanni. Eh, ce amma kuwa idan ban tashi ba kaga ba zuwa wajensu, da haka sai dai wanda ya matsu yana neman wata shawara muhimmiya ya taso ya zo wajena, ya taso ya zo wajena. Ce na fi so in huta ni ma in kuma bar duniya da sauran mutunci. Ce kuma haka aka sallami wancan ɗan uwan nasa, ya karɓi uzurinsa, aka sallami magani ya tafi. Ƙarshe ya rasu da wannan ciwon kafa shekara ta 606 bayan hijira. 606 bayan hijira. So wannan yana gwada maka yadda malamai magabata suka kyamaci sha'anin mulki. Ha? Suka kyamaci sha'anin mulki. Shi sa kullum abin da ake so bawa ya buɗe tunaninsa. Ya buɗe tunaninsa. Da wannan baka ga neman sa aka yi aka bashi, na ga wanda ya ce zai nema. Wanda Annabi sallama yana cewa wani cikin sahabbansa, idan ka nemi mulki to za a barka da shi da iyawarka, Allah ba zai taimake ka ba, ba za kuma ka iya ba, ba za ka iya ba. Kuma idan gyara ne kake so kai a matsayinka na malami ka kawo al'umma, to ai kujerar da kake kai ita ce kujera mafi muhimmanci, mafi girma ta fuskar kawo gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka aiko shi duniya tana cikin rikicewa, kashe-kashe, dukkan wani nau'i na fasadi ba wanda babu. Amma da ya zo ba cewa ya bani mulki ba zan gyara al'umma. Abin da ya fara kira zuwa ga hanyar Allah, karantarwa. A kuma ya fara da gida, iyalansa, bayinsa, har aka samu wasu jama'a cikin Darul Arqam. A ɓoye aka je marhalar bayyana kira, suka samu azaba daban-daban shi da sahabbansa. Sai suka hijira ta ɗaya zuwa Habasha, suka yi ta biyu, ƙarshe ma har aka yi abin zaman makan ya gagara. Can fa kana ji Allah ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Wannan abin da suka faɗi kenan ake ce musu azabar da ake musu. Amma ba a wannan halin da suke shan azaba, Annabi bai ce wani ya fito takara ya nemi takara ya juya mulki ba. Shahu ba wanne ya kalla ba, ya san tafiyar da suke kai markar sun riƙe Allah din, wa inna Allah ala nasrihim laqadir, Allah mai iko ne kan ba su nasara. Ashe babban mataki na gyara da ture zalunci shine me? Shine me? Bin Allah. Fir'aun ai ya tsaye da mulki na zalunci a duniya, har ya zama abin buga misali, abin buga misali. Amma da Allah ya tashi kifar da shi, waye turo? Malami. Kuma malami me yayi? Kira zuwa ga hanyar Allah. Har a wannan yanayi ya zaizaye wa Fir'auna mutanen da suke bi shi ƙarƙashin sa, suka zo suka bi shi, ƙarshe kuma mulki ya zama a hannunsa. So wannan fa shine salo da misali da dan adam zai kalla matuƙar yana son kawo al'ummarsa gyara. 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 Don haka Annabi sallama ya yi hijira tafiya ya yi matsi, ya yi hijira da sabai zuwa garin Madina. A Madina ya je ya ci gaba da kira da da'awa har suka yi ƙarfin da suka zo garin Makka. Shugaban ma ya fita da gudu ya bar gari. Haka ne? Da kansa ya gudu, shine wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Yanzu wannan ayar wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa, wacce ce ta gaba? Kalli ta gaba, akwai abin da zai gwada maka.
Wace ce a gaba? Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil alamin. Yaya za a yi gaskiya ta zo ƙarya ta tafi? A aya gaba sai aka gaya maka wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un, ai muna saukarwa daga qur'ani abin da ke a cikin sa akwai waraka. Nami nami waraka a daga me? Zalunci. Haka ne? Cuta ta gangar jiki, cuta ta zuci. Sai ce wa rahma, da kuma tausayi da jin kai lil mu'minin, amma ga wanda suke masu imani. Haka ne ko? Kaga wannan halin da kuke ciki, ashe zalunci ne kawo shi ta fuskar nisantar gaskiya. To kuma ba za ku fita daga ciki ba, gaskiya ta zo ta maye gurbin ƙarya, har sai kun yi riko da me? Magani. Maganin na kuma shine Qur'ani, shine Qur'ani, shine Qur'ani. Shine can annabi yake cewa idza tabaya'tum bil 'ina wa akhadhtum aznab al baqari wa raditum bidh dhar wa taraktum al jihada sallallahu alaikum dhillan. Yace la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Haka wannan duk abu ɗaya ake magana, duk abu ɗaya ne. To ashe malami, kai da ka hango al'umma ka ta shiga halin kakani kai, zub da jini, fasikanci, kashe-kashe, ya za ka yi magani? Shine dawo karanta musu Qur'ani, sanar da su Allah, yi da'awa. To da kanta ƙaryar za ta gudu da kanta. Haka Allah ya faɗi, shine wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil illa al-batil kana zahuqa. Wannan haka annabi ya buga misali a cikin rayuwarsa, a cikin rayuwarsa adalci ya tsayu. Amma matuƙar ka aje Qur'ani da sunna daga karantar da su, kuma ka nemi gyara daga wajensu cikin abin da ba su ba, wallahi ba za a samu gyara ba, ba za a samu gyara ba. Wannan shine asali. Da haka malamai mu da suke mai da sha'ani zuwa ga riko da harkar siyasa da nufin wai za su kawo wa al'umma gyara da mafita, to ba su fahimci su abin da suke koyar da shi ba. Ƙwarai ba su fahimce shi ba. Babu kujera da za ta iya kawo al'umma gyara sama da kujera annabta. Babu ita, babu ita, babu ita. Idan har kafiri mustashrik orientalist zai buɗe baki ya ce duk matsalolin nan na duniya da ke faruwa yanzu, da annabin Larabawa yana nan yana kurɓar shayi zai magance ta. To kai ya za a yi kana malamin addini baka fahimci haka ba? Eh, da mustashrik kafiri bai faɗi wannan magana. Da kuma matuƙar kai ne karantar wanne ka cancanci karantar, ka san cewa sallama a gangar jikinsa bai duniya. Haka ne, amma kuma ya bar abin da ke wakiltar ne da'awarsa, shine alqur'ani was sunna. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnati. Nabi ce na bar muku abin da matuƙar kun yi riko da su ba za ku bata ba abada. Sai ce qur'ani da sunna, qur'ani da sunna, qur'ani da sunna. To amma malami kai watsi da qur'ani da sunna kuma ka nemi shi ta wannan sa, wallahi ba za a samu ba, ba za a samu ba. Shine can Ibnu Taymiyya yake cewa quhal liman nabadha alqur'ana wara'ahu wa idha istadalla yaqulu qala al-aqtal. Kir ga wanda ya watsar da qur'ani bayan sa, in zai hujja wasu kafirai can yake kawa falasafa, aqtal ya ce, wane ya ce, wane ya ce, amma ruwansa da qur'ani, ba ruwansa. Da haka matuƙar ana so a tsaida adalci, gyara ya zo, to a gaya wa mutane Allah. Profesa Muhammad Kabir Yunus hafizahullah, malamin taran ana karatu lokacin Boko Haram ta matsa, ta yi tsanani, yakan gaya mana Zama ba ɗaya ba, cewa waɗannan da suke lokacin muna karanta littafin Haƙiƙatut Tauhid na Muhammad Hassan, da yawa galibi in kaga an yi wannan magana cikin wannan littafin ne muna karantawa. Yace ai waɗannan 'yan Boko Haram da suke neman cewa abu a kafa daula, ce ko da an kafa ba za su iya ba. Ce ai zuciyar ba ta shirya karɓa ba, saboda shi ita zuciyar da ke karɓar shari'a da gyara ita ce zuciyar da aka gaya mata waye Allah, ta san Allah, ta san Allah. Shi ne ta aka daga cikin sifofin muminai, allazina yu'minuna bil ghaib, wanda suka imani da gaibu, ya yarda da Allah yana ganin sa, Allah yana jin sa, Allah yana da aljanna in an bi zai saka mutum ciki, Allah na da wuta idan ba a bi shi ba zai kona mutum. To haka ake gaya wa mutane, sai ga mutum shi da ɗan uwansa ba zai iya cutar da shi ba. Shi sa can hadisi ya tabbata kan zuwan Dajjal. Musulma yana magana kan wato Annabi Isa alaihi salam zai sauko zai kashe Dajjal a wani waje babu luddin. Sai bayan ya kashe shi zai rayu shekara 40 ya tsaye da adalci da gaskiya, sai an wayi gari zaki zai kiwo cikin garken wato raƙuma ba tare da ya kama ya kashe ba. Haka azib kura za ta yi kiwo cikin garken awaki saboda adalci. Ashe matuƙar adalci ya tsayu ta fuskar mutane sun san Allah, to babu wani zalunci kuma da zai zo. Shine wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil. Ashe lokacin da al-haqq ya kau, dole al-batil ya ne ya maye gurbi. To yanzu mutane jahilci suke ciki. Lokacin da suke cikin jahilci babu wani abu da zaka iya kawo musu na gaskiya kuma su iya goyon baya har su dafa maka akai, tunda ba san Allah ba. To amma a fara gaya wa mutane Allah, a sanar da su waye Allah, me ya haƙoƙin Allah, me ya haƙoƙin bayan Allah kansu, za su kiyaye komai, za su kiyaye komai. To shi sa ba ƙaramin wato ci baya ba ne malami ya aje abin da yake kai na da'awa da kira zuwa ga hanyar Allah ya nufin wani abin a matsayin gyara, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wani zai ce to me mafita? Sai a bar jahilai yan giya suna mulkan mutane? A'a, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa sahabbansa kowanne a wurinsa, kowanne a inda yake. Kowa a cikin ɗalibanka kai malami wanda kake wa tarbiyya, ba kowa ba ne zai zama mai da'awa. Haka ne, sun samu da'awar sun yi kaza, ko wanda ya san fage kaza a tura shi ya je yi. Kowa yana da abin da zai iya bayarwa na guduma. Da haka malami ya zauna a zaurensa, a masallacinsa, ya karantar da al'umma, ya ba su tarbiyya. A cikin waɗanda ya ba wa tarbiyya, a tura wasu su shiga sha'anin mulki. Wannan ba wani abu ba ne. Ta fuskar idan sun buƙaci shawara sai su dawo, kamar yadda shi Ibn al-Athir al-Jazari ya faɗa, shi in zauna a nan ya fi shugabannin su zo su nemi shawara mai muhimmanci, in ba su shawara. Wannan shine abin da ake buƙata, shine abin da ake buƙata. Shine can da Allah ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun yatafaqahu fi ad-din wal yunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Wasu su tafi su yi wannan jagoranci fagen yaki, kare dukiya, kare rayuka, ku kuma ku zauna ku koyi addini. In sun dawo, saboda wancan aikin naku ya shagaltar da su, sai su nemi fatawa a wurinku ta addini, sai ku ba su da duniyarsu, ku ba su fatawa ku. Shine an raba kowa aiki. Idan malami ya tashi ya shiga sha'anin mulki, to wa kuma zai magance mutane aikin su? Wa zai magance mutane? Wa zai kare mutane addinin su? Wa zai kare? Wanda malaman tarihi sun rubuta asalin ilimi yana hannun Larabawa, har lokacin da sha'anin mulki ya cin musu, suka riƙa rigingimu kan sha'anin mulki. To daga wannan lokaci bayi sai suka koma kuma suka dukufa kan me? Kan sha'anin neman ilimi, tunda harkar mulki ba nasu ba ne. To sai suka samu kuma su ne suka samu ilimin, wancan mulkin ya shagaltar da su daga barin ilimi. Shi kuma fa abin da zai faru kenan yanzu, matuƙar malaman suna fita sha'anin mulki, To kuma za a wayi gari gurbin da suka bari ba su iya toshe shi ba, ba mai iya toshe shi. Yanzu Pantami hafizahullah, gurbin da ya bari kan wannan sha'anin, waye sai ya toshe? Wani ɗalibi ya koyar da zai iya riƙe wannan kujerar? Waye koyar da zai riƙe? Ba a amfanarsa ne? Baya gyara ne a fagen? Baya gyara? Yanzu ni da nake ɗan ƙanƙanin mutum ta fuskar shekaru, ta fuskar abin da na sani, ba kowa ba ne ni, amma wanda ya san ni ya san adadin matasan da suka amfana da ni. Haka ne? Kuma suka tafi suke amfanarwa. Eh, shi sa ba na buƙatar kansila, ciyaman, ɗan majalisa, wallahi ba na buƙata. Ko wani appointment ba na buƙata. Wannan kujerar da nake kai, Allah ya bani ilimin da zan riƙe in karantar da al'umma. Amma a wannan yanayin da nake ciki, ɗalibai na nawa suka bar gari suka tafi suke amfanar da al'umma? Suna karantarwa, suna aikace aikacen su na neman kuɗi a wurare daban-daban wajen Kano. Kuma a inda suka je suna karantar da abin da na koya musu, suna wakilta, suna tarbiyya yadda aka ba su. Kuma muna ci gaba da neman tarbiyya wajen malamanmu. To a haka sai ga wani generation za ka fitar mai nauyi, za ka fitar da mutane masu nauyi. So amma galibi muna raina kujerar da muke kai, sai mu tafi hangen wata kujera a matsayin ita ce za a iya gyara da ita, wanda ba zai yiwu ba. Shekara 4 ne fa, ka yi da yawa kai shekara 8, me za ka gyara? Eh, ɓarnar da ta zo tun 1999 misali ake ɓarnar, ka gyara ta shekara 8. Da ƙa'idar demokuraɗiyya, abin da ka ɗauko gyara kana sauka wani zai rushe shi ya kawo wani. Amma wannan masallacin ka ne, kujerar ka ce kake karantarwa, shekara 20 kake yi har zuwa yau. Ba wani tsari wanda ya san ka kan wannan tsarin yake, ba wanda ya sai ya canza ma. Idan mutuwa kai ɗalibin ka yau, haka zai yi, haka za ka tafi, haka za a tafi. Da haka haka za a ga al'umma ta shi ta gyaru, ta gyaru. To amma mun kalli, muna kallon kujerar malinta a matsayin wata kujera ƙanƙanuwa, wanda kuma ta fi ƙarfin haka. Bisa za ga malami ya girma yana da awatin yana matashi, ya yi furfura, amma saboda raina kujerarsa ya tafi wajen masu ƙananun kujeru yana neman wani abu na duniya. Kana tallata 'yan siyasa, me za su yi maka? Me za su baka? Wanda rufin asirin da kake da shi ba su da shi. Duk abin da ka mallaka ba wanda zai zo tuhume ka, amma da duk abin da suka mallaka ana bibiyar su, ana gani cewa kuɗin haram ne, kuma ka tafi kana nema a wurin su saboda jahilci bisa ga halin da kake ciki. Da haka mu ba ma goyon bayan malami ya fita harkar siyasa, amma muna goyon bayan malami ya raini matasa, a cikin matasa a samu wanda za su yi aikin nan, shikenan. Idan kuma yana sha'awa, to ya raini waɗanda za su riƙe kujerarsa ya bar su a kai, shi ya tafiya sai siyasa, sai ba komai ba ne, ba komai ba ne. Amma kana ji fa abin da Ibn Jazari ya faɗa, eh, ya faɗa shi ya fi so ya mutu, ya ɗau shekaru, abin da aka san shi akai kenan, abin da aka san shi akai. Ce ko wani ne yayi wani abu ya ce shi za a ci, tunda a cikin mulkin su ne, cikin mulkin su ne. Yanzu Pantami abin da ya riƙe ba ɓangaren a cyber ya riƙe, security ya riƙe ba lokacin Buhari, ina ji haka ne ko, kan abin da ya shafi harkar abin nan sadarwa. Amma wannan bandit ɗin da ake ce ake yaƙi magana, kamar shi kaɗai zai magana a gyara, shi zai magana a gyara ɓangarensa ne? Ba ɓangarensa ba ne. Amma wannan abin da Ibn al-Jazari ya faɗi shine ke faruwa. Ba ɓangarensa ba ne, amma cikin mulkin su ne. Da haka yanzu kowa ya magana cikin malamai za a zarge shi, ba a kallon maganar shi, ta Pantami ake jira yayi, shi ake jira yayi. Wato haka tunanin mutane abu ɗaya ne, mutum ba ɗaya ne shi. Wannan ya yi magana fa shekara 600 baya, amma ga abin da aka faɗi yanzu kuma ake faɗin irin wannan magana da ya ji tsoro shi a kansa, ga shi yanzu ake faɗa. To don haka kowa akwai aikin da zai yi.
Kana malami sai Allah ya maka muwafaka, shugabanni suna kusantar ka, to ka gaya musu gaskiya, ka gaya musu gaskiya, ka gaya musu gaskiya. Ba ka tashi ka ce kai ma za ka shiga ba, to kujerar ka barwa. Ka duba fa su fi ka hankali. Malam yana da wani matsayi a aikin gwamnati, amma zai fito siyasa sai a ce ya aje wannan aikin gwamnati. Ba ka sharɗin yake ba, saboda abu bai haɗu. Amma kuma kai ka ji aje malunta kuma ka fito neman siyasa, malunta da siyasa. Ana magana sai na Abubakar Siddiq ya fi kowa sanin hadisan sallama saboda kusancinsa da shi, amma me yasa ruwayarsa ba ta yawa ba kamar da su Abu Huraira, su Abdullah bin Mas'ud? A dalili shi ba da lokacin da zai bayar saboda sha'anin mulki ya gyara. An samu rigingimu na manna'u zakat, an samu rigingimu na kaza, an samu rigingimu na kaza. Lokacin da zai zauna ya bada ilimin babu, babu. To kai ma ban haka ne. Zaka irin wannan yanayi, matuƙar akwai wanda ya fi cancanta ya yi ko ya cancanta ya ba kai ba, to ka bar shi yi. Ka lissafa shekaru ka nawa kana koyarwa, kai wa kanka hisabi, mutane nawa suka zama wasu saboda kai. Da mai karantawa burinsa kenan kullum, mutane nawa na yayi, mutane nawa suka tafi suna yaɗa da'awar. Wannan shi ne ba adadin shekarun da kai kana karantarwa ba, a mutane nawa ne suka yi, mutane nawa suka yi, ta yadda za ka iya ganin cewa ko yau na ajiye karantarwar na koma don in huta, akwai masu yinta. To kanka hisabi. Yanzu irin wannan neman Jafar Allah kansa da rahama, lokacin da aka bashi wani kujera wani ɓangare lokacin mulkin shekaru, da kansa ya fito kan mimbari a masallaci sai ya ce ya sauka. Haka ne, yace saboda akwai wani nau'i na zalunci da yana gani ba za a tsaye da adalci ba. Da ya zauna a ciki yayi shi zalunci bai ba, amma su za a zarga su dan ya tsira da mutuncinsa, sai ya bari, sai ya bari, sai ya bari. Haka Allah ya kiyashe mu. Da haka mutane gama gari da suke ƙoƙari da sha'awar su ga malamai sun fito takara, to sai su fara nemo waɗanda za su riƙe musu masallatai da makarantu, su nemo masu riƙe siyasa. To kun yi asara, kun yi asarar malami. Matuƙar babu wani wanda zai riƙe gurbin, to kun yi asarar malami, kun yi asara.